Mudi Michael.
Iye zana yi miki labari amma sai ki san mani goro.
Labarin da za ka faɗa mini ni ina jira ina sauraro.
Amma ladan nan nake so in na gama sai kin yi roro.
Ni ɗin taka ce in ka tuna kai ne gwani tauraro.
Hayya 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 hayya.
Hayya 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 hayya.
Marainiya ce, tunda marainiya ce. Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce. Marainiya ce, ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, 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 marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya.
To ashe gaskiya Malam Barau da muka ƙaryata shi muka ce zancen ba haka ba ne. Ashe ku haka ɗin ne dai ta kasance.
Dama na miki bayani, Barau ba zai cuce ni ba. Na tabbata wa'annan shakkiye da suka wa Barau lalata ni ma su suka yi mu.
To Malam Barau dai yanzu sai mu neme shi ya yi mana gafara domin na ƙaryata abin da ya faɗa, na ƙaryata gaskiya. Shi abin ba haka ba ne, izo kawai da ijirga mu.
Shi kenan, ka ba zan sake ganin Asama'u ta ba kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Addu'a za mu ci gaba da yi.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam. Addu'a za mu ci gaba da yi. Addu'a ita ce mafita, ba kuka ba, addu'a ita ce mafita.
Addu'a ta fi ƙarfin su.
Wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, marainiya.
Assalamu alaikum.
Marainiya, marainiya.
Alhaji ake ciki.
Alhaji.
To.
Ka taho?
Kaka sai haƙuri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mutanen nan sun ɗauki lokaci. Tun da suka yi mana bayanin lokacin nan suka ce idan an wuce lokaci kaza yarinyar nan kashi ta zasu. Tun daga kuɗin da shi Barau ya kai suka zo suka karɓi kuɗin nan kuma ba a sanya aka yi ba, da ni wanda na zo na kai wayar tasu ma ba ta shiga sun kashe, kuma gashi lokaci ya wuce.
Ai na ga da wuri ka fita da buhun kuɗi a hannu, da wuri ka fita.
Duka sun karɓe kuma sun tattara kuma sun suka san yadda suka yi. Yarinyar nan kuma dama tun da suka ɗauki wannan alƙawarin da yadda suke mana magana Asama'u dai fa gaskiya babu ita.
Alhaji babu kuɗi babu ya.
Ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo.
Wannan masifa da mai ta kama wacce ta zo wacce za ta tafi wannan masifa Allah kai mana maganin ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu shikenan yarinya babu ita babu kuɗi.
Marainiya, marainiya.
To ya za a yi? Yanzu kaka abin da zai faru. Makoki da ya kama mu. Domin tun yanzu ya kamata mu fara zama makokin rashin yarinyar nan. Allah ya kanta.
Alhaji ka ɗan zauna ko ruwa ka sha.
To wani shan ruwa kuma kaka. Wani shan ruwa.
Ko kuma zuciyarka ta yi maka sanyi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya taɓa ki,
Babu kuɗi babu yabo da an bar kuɗin ma ba na fi yar ba kenan duka biyu.
kuka, komai an kai muke Allah na kallo.
Alhaji Isa, na gajiya ba gajiya wallahi. Kai. Eh. Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe haka abu ya faru. Asama'u, kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya baka ikon cin jaraba wannan. To ya za a yi rayuwa haka ta ginu? Duk musulmi ya san da wannan cewa kaddara mai kyau da mara kyau ta ko ina za a iya jarraba. Gaskiya ne, gaskiya ne. Kai ta haka taka jarraba ta zo. Allah subhanahu wata'ala ya jarrabe ka ta wannan ɓarin, sai haƙuri. Eh, sai haƙuri, sai haƙuri. A nan ake gane imanin ɗan adam. Allah Ubangiji ya sa su ma da suke yi su gane. Asama'u Allah Ubangiji ya bayyana ta. In Allah yadda tana cikin kyakkyawan hannu wanda suke kula da ita. In Allah yadda babu abin da zai same ta. Ai ta addu'a, mu ma za mu yi ta addu'a. Su kuma wayannan wanda suke wannan abin Allah Ubangiji ya shiryar da su, ya sa su gane cewa lalle lalle ciwo da rai yake ji na cewa an ɗauki ɗansa na jininsa abu ne za su kara da zuciyarsu su ma su ji hakan aka ɗauki 'ya'yansu ya za su ji. Allah Ubangiji ya ganar da su ta wannan hanya. Amma rai yana cikin takura. Rai yana cikin takura da raɗaɗi. Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri.
Salati 10 ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi. Qul huwallahu kafa uku, Allah gafarta mata.
Amin.
Allah sai a mata.
Amin.
Assalamu alaikum. Alhamdulillah rabbil alamin.
Allah saka da
Allah ya
Allah ba da lada.
Allah cikin wannan bayar Allah. Allah ya bi mata.
Allah mata rahama.
Allah kenan. Wannan yarinya, wannan yarinya. Ubangiji Allah ya gafarta mata. Allah ya sa ta huta.
Amin.
Allah ya sa bakin wahalar kenan.
Wato Malam Barau, tun da wannan al'amarin ya faru, yanda nake ganin rana haka nake ganin dare. Wato ka san shi bacci wani abu ne wanda yake ma in abu ya dame ka kai bacci ka samu natsuwa ka rage wani abu. To ni baccin ba shi babu dalilin shi ya ƙaurace wa idanuna. Alama sama ba na ji.
To, ɗan adam ne yau kana tare da shi gobe kuma ka ji an ce babu. Amma babu shakka kan babba addu'ar mu shine Allah ya saka ma ita wannan yarinya. Mu ma Allah ya saka mana. Wayanda kuma suka aikata wannan abin Allah kai mana maganin su. Kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wato Alhaji Isa, Wannan al'amari bakinsa alaikum, mun bar wa Allah ikonsa. Allah ka bi mana haƙƙin.
Wani abin takaici da yawa yake. A saci mutum, a kashe shi. Wani zalunci da me ya kama?
Ai shi isa duk yanzu al'amura ya taɓarɓare mana a ƙasar nan, muka kasa gano kansa na wannan bala'i da bala'in da yake faruwa a wannan ƙasar tamu. In Allah da gaskiya shi yake janyo wannan abu. Saboda haka muna fatan Ubangiji Allah ya ganar da mu kuma mu gane mu samu fita a gare shi. Ita kuma wannan yarinya, Ubangiji muna roƙonka Allah ya gafarta mata. Iyayen nata kuma Allah ya ba su dangana. Mu ma kuma Allah ya ba mu dangana. Kuma kai mana maganin wannan masifa. Masu yin wannan azalanci Allah tona asirinsu. Allah ya ƙasƙantar da su. Allah ya gajiyar da su.
Duk al'ummar da suka bar Allah suka shiga wata hanya ta daban, saboda su ma Allah zai basu. Saboda haka wannan abu Ubangiji kawai Allah ya ji kanta da rahama, Allah ya gafarta mata. Kuma ƙasashenmu, ungoyinmu, gidajenmu da sauran gurare inda ake samun tashin hankalin nan, Ubangiji Allah kai mana maganin wannan. Allah ka kare mu, ka kare zuri'anmu, ka kare dukkanin masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya gafarta mata, Allah ya gafarta mata.
Ai duk wanda ya fi ƙarfin zuciyarsa to ya zauna cikin lafiya. Ita kuma wannan yarinya Allah Ubangiji ya gafarta mata.
Amin, amin.
Ina kwanan? Ina gajiya? Ya aka ji da haƙuri?
Alhamdulillah.
To Allah ya ji kanta. Allah ya mata rahama.
Amin summa amin.
Allah ya bada haƙuri.
Amin amin.
Yawwa.
Allah ba da lada.
Amin.
Allah ba da lada.
Amin.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an.
Na kwanan ku?
Lafiya ƙalau.
Ya aka ji da haƙuri?
Haƙuri da godiya.
Allah ya ji kanta. Allah ya mata rahama.
Amin amin.
An gama ga ƙoƙarinta. Allah bana. Allah. Ai Halima kwana ta ba ta yi bacci ba. Sai koke koke na ce to oke Halima in banda abinki. Kuka ai baya magani.
Malam Barau, me zai hana ta ta kuka? Yarinyar nan tun tana karama fa Halima haka take shigowa gidan nan ta ɗauke ta. Kurmu dai haihuwar ta muka yi.
Allah sarki.
Sabo. Ai dole ne. Sabo ne. Isa. Dole. Haba.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce.
Nine. Ya haƙuri.
Ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, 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 marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce.
Ran Asma'u. Alhamdulillah. Allah ya gafarta mata. Amin. Ai ni daman tun da na ji an ce Asma'u ta mutu. Tun da na ji an ce ta mutu, na san wallahi sai sun kashe ta.
Kallo marainiya, marainiya.
Asma'u. Asma'u.
Asma'u. Kai, Asma'u.
ita ce ba. Ita ce.
Kaga. Eh? Asma'u. Wallahi tallahi ita ce.
Ita ce.
Mutanen gida ina kuke dan Allah dan Annabi.
Bari ina zuwa. Ina zuwa. Liman.
Ina za ka ne? Haba. Da Allah, jama'a. Da Allah. Da ku da kuka zo ku taya mu zama. Ko ma menene a zuciyar mutum. Kun dai addu'a.
Allah kuma ya dubi addu'ar da mutum ya furta a bakin sa yi. Tunda Allah shi ya san gaibu, ko ba gaskiya ba? To Allah ya karɓi addu'a, yarinya ta bayyana. Sai kuma a je a ci ga istighfari, saboda ni na san cewa da yawa wasu mutane sun ɗauki alhakin wasu. Saboda haka Allah a yi haƙuri, kowa ya tashi, ga ruwa nan, kowa ya ɗau ɗaya in yana buƙata. Da Allah a tashi.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka.
Kai jama'a, tashi mu ji daɗi jama'a, dan Allah dan Annabi, ku ga ikon Allah.
Asma'u, Allah mai iko.
To ga dai Asma'u.
Asma'u.
Kaka? Da ba a sake ganawa.
Allahu Akbar.
To ga Asma'u. Allah shi karɓi hularka. Karɓi hularka, sa hularka tukuna. Ai aikin gaba an gama ai. Karɓi hularka. Karɓi.
Allah na gode maka.
Wa ya taɓa ki, ki daina
Nuna mun auren ki Asma'u.
Amin. Amin. Amin.
Komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, marainiya.
Halima, dole in gode wa Allah. Alhamdulillah. Kin ga wannan abu da ya faru na dawowa yarinyar nan? Na fi kowa murna da farin ciki.
To ai ni baka sani ba, tun da muka taho na ji kana ta hamdala. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ni ban san ina ka dosa ba.
Kin ga fitowar yarinyar nan? Ni fa ni Allah ya taimaka. Saboda mutane suna nan wasu a cikin zuciyarsu suna sassaƙe abubuwa. In na zo na zauna a waje sai a tashi. In ana magana na zo sai a yi shiru. Ko kuma sai kiga an haɗa ido an ɓarke da dariya. Yanzu mai unguwa duk irin yadda muke da shi, amma cewa yake a tuhuma, a tuhuma. Ke ɗin nan dai kina gani tun da aka yi wannan abu ban taɓa canza miyar gidana ba.
Gaskiya ne.
Bari a ce zuwa ne na aje kuɗi a gida muke zara.
Haka
To kin ga ko yanzu Allah ya zo ya bayyana yarinya. Ai sai an gode wa Allah.
Dole ne, gaskiya ne, gaskiya ne. To amma ka san wani abu? Akwai fa sauran rina a kaba. Saboda kaga ba a sani ba kai kuɗin da ka kai ne ko kuɗin da Alhaji Isa kai ne. Shi sa na gaya maka cewa akwai sauran rina a kaba.
Gaskiya Halima, na tattaro na samo inda zan shiga farin ciki. Shine sai ke kike nema ki maida ni cikin gida, ki maida ni gidan jiya. Sai ki je ki gaya musu, ki ce a tuhuma kuɗin da na kai ne ko kuma kuɗin da shi Alhaji Isa ya kai ne.
Allah ya baka.
Me kai ki wannan magana? Kawai dai kuɗi an kai kuɗi, yarinya kuma Allah ya bayyana ta.
Kai haƙuri to, Allah ya baka.
Yau haƙuri dama ni dole in ban haƙuri ba banda ke mutum nawa zan ɓata da su akai. Wace irin masifa ce baki mun ba akan na karɓo kuɗin nan? Kullum masifar rana daban ta dare daban.
Yanzu dai na ce kai haƙuri. Allah ya baka haƙuri.
Na annabi muka runguma haƙuri ba, kuma godiya ga Allah ba za mu daina ba. Mutum ko yana so, mutum ko baya so, alhamdulillah.
Ah, Kenan?
Wallahi.
Ai ni
Alhamdulillah ala kulli halin.
Zan hana ka cewa alhamdulillah ne?
Ah, to amma ce za a hana ni mana. Alhamdulillah ala kulli halin.
Ni ma cewa nake alhamdulillah.
To kar da kake faɗa mana alhamdulillah ala kulli halin. Mun gode Allah da yanda Allah ya mu, da ana son a gan mu haka, ba a son a gan mu haka, haka Allah ya so. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, inda ake tunanin ba za mu shiga bara na gobe kiyama, wallahi sai mun shiga.
Ah, insha Allah.
In Allah da ba dan iskan da ya sai hana mu.
Gaskiya.
Mu da muke san ma'aiki, to alhamdulillah ala kulli halin.
Ni ma na ce alhamdulillah. To ni hana ka hamdala nayi? Daman abinci tuwo yau zan kiba maka mana ka ci.
To wallahi ban ci ba.
Sai me?
Gaskiya Asma'u ba za ta ƙara zuwa makarantar nan ba. Gwara a haƙura kawai.
To ke mulki manna abinki wannan wani abu ne wanda yake na kaddara, ko ba fata muke sake afkuwa ba, ko ba haka ba. Magana karatu za ta koma karatunta, illa iyaka dai kawai mu ci gaba da addu'a Allah ya kiyaye gaba, Allah ya tsare.
Allah ya kare, Allah ya tsare. Asma'u, ka ganta ta yi bulbul. Suna baki abinci? Da me da me suke baki?
Biskit.
Da me?
Bobo. Da ana.
Kike sha? Ca kike cewa kina jin yunwa? Sai su baki.
Ya aka kika gane gida?
A wannan suka sauke ni.
Ina?
Kasuwa. Kace zan iya gane gida, na ce eh.
To, ga yarinya mai wayo shine kika dawo kenan.
Kika ta falfala gudu.
Allah mun gode maka.
Ai kaka, wato addu'a ce kawai ta rage mana kuma.
To ai za mu ci gaba da yi.
Eh, za a ci gaba da yi kawai. Addu'a ce ta rage.
Ta ƙi. To Ubangiji Allah ya kare.
Amin.
Allah ya kare kowa da kowa.
Amin. Amma dan karatu za ta ci gaba da karatu abinta. Ai ba wani abu kuma sai a yi fatan Allah ya kiyaye gaba.
Haka ne.
Kura kiris. Wa alaikin salam yau Hajiya Rabi. Yauwa kin gane ko? Wannan mutumin da na haɗa ki da shi shine mai sai da tsuntsayen.
Hajara, ban fa fahimce ki ba, ban gane fa abin da kike nufi ba.
Hajiya Rabi, abin da nake so da ke. Wannan da na haɗa ki da shi babu irin tsuntsayen da baya kiwo na gida da na daji.
To amma Hajara, ai ba maganan wannan kiwon tsuntsaye muka yi ba. Maganan kama su muka yi da ke.
A ayo. Wannan ma yafi kauri ai. Batun kamu ba? Kinga. Shi wannan mutumin da kike gani shi kansa cikakken maharbi ne kuma ɗan maharba ne jikan maharba ne. Don haka duk abin da ke buƙata zai miki shi ba kar ki damu.
To shikenan, ba damuwa.
To shikenan, nagode, fatan nasara. Insha Allah.
A'a. Malam Salmanu.
Yan matan gari.
Ashe ana ganin ku.
Wallahi muna nan lafiya lau.
Ta ya gajiya a gida?
Lafiya kalau alhamdulillah.
Ya mutumin ka can wajen neman kuɗin shi?
Mutumin ai yana can ana fafatawa. Kin san mutum ne wanda yake son ya ga ya dogara da kansa. Ana can ana bugawa.
Haka ne. Allah ya taimaka. Wai ashe ba Sunusi ba ne zai auri Amina?
To ya za a yi? Haka Allah ya kaddara. Tunda aka fahimci Hajiya Hajara asiri ya toni ita ce mahaifiyarsa, shine musabbabin dagulewa al'amarin. Sunusi ya yi nadamar Hajiya Hajara ce ta haife shi, kasantuwar faruwar wannan al'amarin.
Amma kuwa ni a ganina ya yi kuskure. Don duk mutumin da ya zamo kasantuwar sila zuwanka duniya. Domin iyaye ba abun wasa ba ne, ba kuma ƙashin yarwa ba ne. Saɓa musu babban bala'i ne. Bijire musu faɗawa halaka ne. Matuƙar ba sa ka suka yi ka saɓa wa mahaliccinka ba.
Gaskiya ne. To Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah kuma ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu.
Amin ya Allah. To ni zan wuce Salmanu.
To shikenan, ki gaida gida, gaida mutum gida.
ONE 1.
ONE 1.
TWO 2.
TWO 2.
THREE 3.
THRE 3.
REE 3.
RE 3.
REE
RE E 3.
E 3. FOUR 4.
FOU.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce, ku bar dukanta.
Alhaji, lafiya na ga ka shigo ranka a ɓace?
Barki bari kawai. Wannan shashashe wannan Hajiya Rabin nan. Ita ce wata tare ni a hanya. Wai har gaya mun take wai an zo ƙarshe an gama. Kawai shikenan ita kawai in dawo da ita ko kuma kawai daga shikenan za ta fasa wai kawai. Ita kawai abin take magana kenan.
Ni wannan abu yana bani mamaki. Wannan wani irin kwai ne ake cewa za a fasa shi, za a fasa shi, Alhaji?
Ke ko in ana magana sai ki ringa dawo da hannun agogo baya. Wannan wani abu ne wanda ya riga ya wuce, na ce miki shirbici ne, zancen banza ne kawai. Tana ta magana ɗaya kullum ga to me za ta yi? Kin gani? Amma ta gaya mun ta ce min yanzu wannan shine na ƙarshe, daga wannan an gama kawai.
To kai yanzu wace amsa ka bata?
A to tunda ta riga ta zo da wannan maganganu haka Ya za a yi?
Kana nufin zaka dawo da Hajiya Rabi cikin gidan nan?
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, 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 marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki,